أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahaman shi ya sake dawo da mu wannan rana wacce muke 4 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta hijira tana 1446. Sannan a yi haƙuri da jiya da satin da ya wuce na ce hijira tana shekara 1445 ne da 46 ne insha Allah. Allah ya ba mu ikon tsayawa kan abun nan ko kuma faɗin daidai insha Allah. Wanda ya daidai da 8 ne nake gani ko ga watan Oktoba shekara ta 2024. A cikin wannan karatun da muke yi na wannan littafin mai albarka a cikin wannan masallaci, masallacin Juma'a Shema Petroleum Kado FCT Abuja. In Allah yadda za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Masu bin mu a shafi, za mu tashi a shafi na 900, a shafi na 97 in Allah ya yarda. Za mu tashi a shafi na 77. Masu sauraro idan ba su manta ba, jiya mun gama da babin da kurakuran da mutane suke yi a cikin sallan jam'i, wanda a haɗa'un la khilafa fiha, kurakuran da babu saɓani a kai. To yau saniyan na biyu za mu shiga kurakuran da akwai saɓani a kai, akwai maganganun malamai a kai. Malam yake ce mana mawallafi saniyan daga cikin kurakuran masallata na biyu shine mas'alatun fiha khilaf, matsalolin da suke da saɓanin malamai a ciki, ka ƙauluhum, kaman faɗin su as-salatu jama'atu sunnatun aw sunnatun mu'akkada, cewa wasu daga cikin malamai suna cewa lalle sallan jam'i sunna ce, ko kuma sunna wacce take mu'akkada ita ce sunna wacce take wajiba, wacce take kusa da farilla ke. Malai yake cewa tasahala kasirun minal musallina fi qawlin bi sunniyati salatin jama'a. Da yawa daga cikin masallata sun yi sakaci ko kuma sun raunana da cewa lallai sallan jam'i sunna ce ba farilla ba ce. Tasahala ko kuma za a ce sun sassauta akan cewa sallan jam'i sunna ce ba farilla ba ce, in ji malam. Ya ce wa hadal hukumu mughayirun lima thabata anhu sallallahu alaihi wa sallam. To lallai mutane su tsaya su ji saurara wannan hukuncin faɗin cewa sallan jama'a, sallan jam'i cewa sunna ce ko sunna mu'akkada, wannan kai tsaye ya canja faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, abin da ya zo a ingantaccen hadisi, inda manzo Allah ke cewa laqad hamamtu ana amira fa tu'tiya ay yajma'u kazama al-khatabi thumma amura bis salati fa tuqamu thumma ahriq ala aqwamin la yashhaduna salata. Inda manzon Allah yake cewa wannan maganar nasu ya saba faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi yunƙuri ko kuma wata rana zan iya yin yunƙuri na sa a taro mun kiraruwa na itace, bushassun itatuwa, kiraruwa na itace wanda ake hura wuta da shi. Sun ma'amura bis salati fa tuqamu, sannan na sa a kira sallah, sannan kuma na sa wani ya limanci sallan, a tsaye da sallan, a yi iƙama, a tayar da sallah kenan. To bayan an tayar da sallah, summa ahrik ala aqwamin la yashhaduna salata.
Sannan na sake komawa da waɗansu, na samu waɗansu wanda za su taimaka mun, mu koma duk gidan da mai gidan bai fito sallan jama'a ba, wannan sallan jam'in ba, mu ƙona gidan shi gaba ɗaya da abin da ke ciki gaba ɗaya mu ƙona su. Manzo Allah ce na kusa na sa a tayar da sallah, na sa wani ya yi limanci, sannan na samu waɗansu su raka ni, mu dinga bin gidajen da masu gidajen mazajensu ba su fito sallan jam'i ba, mu ƙona gidajen da mutanen da suke ciki. Duk gidan da manzo Allah ya tabbatar mai gidan yana ciki yana kwance, kuma ana sallah a masallaci bai fito ba, to manzo Allah ya sa a sa ma gidan wuta. Da shi da matayen shi da iyalan shi da duk wanda suke ciki su ƙone. Wannan hadisin ingantaccen hadisi ne. An faɗe shi misali a can baya in ban manta ba, kamar Rawal Bukhari da Muslim ne. Fa kaifa, shine malam yake cewa to ta yaya ne ba'da hazal qaul, bayan wannan maganar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal hamu bi ihraqi buyuti mutakhallifina an salati jama'a, cewa manzon Allah ce yayi yunkurin wata rana zai sa a tayar da sallah ya je ya ƙona gidajen mutanen da ba sa halartar sallan jam'i. Yuqalu anha innaha sunnatun, amma zaka ji wani ya ce wa sallan farilla ga maza sunna ce. Yusabu mai ya'tiha wala yu'aqabu mai yaf'aluha, cewa ana ba ma wanda ya zo wannan sallan jama'an za a bashi ladan jam'i, kuma ba za a yi ma mutumin da yake baya zuwa sallan jam'i ba za a mai iqabi ba, za a mai hisabi ba, za a mai uquba ba, wanda yake kin zuwa sallan jam'i. Ta yaya za a faɗi wannan magana kuma bayan ga hadisi can ya inganta misali na baya wanda aka abin nan? Ba da yake cewa kaifa yasihu zalika, ya kai ne hankali, kai amfani da tunaninka da hankalinka, wannan maganar manzon Allah ne aka faɗi a baya, cewa wata rana manzon Allah ya kusa ya sa a yi sallah kuma ya je ya ƙone duk mai gidan da bai fito ya yi sallan jam'i ba. Kai zurfin tunani da hankalinka akan wannan magana, amma sannan har ka zo ko kuma wani ya ce maka cewa wa sallan jam'i ba farilla ba ne, namiji ba farilla ba ne ya zo ya yi sallah a cikin masallaci cikin jam'i. Malaka cewa wa qad ista'zanahu al-a'ma, kai bayan wannan ma fa kada ku manta Abdullahi bin Umm Maktum makaho ne, ladanin manzon Allah na biyu, yayi mai izini, allazi la qa'ida lahu, wanda bai da ɗan jagora wanda zai jagorance shi, ay yukhisa lahu ay yusalli fi baitihi, da yayi mai rukusa ya dan sauƙaƙa mai cewa ya dinga yin sallah a cikin gidan shi, ko kuma sallar asubahi, wasu malamai ma suka faɗi tunda da daddare ne yayi sallan asubahi a cikin gidan shi. Fa qala lahu sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce mai, hal tasma'u nida'a? Manzon Allah ya tambaye shi, shin kana jin kiran sallah? Fa qala, ya ce na'am, ya ce eh. Qala fa ajib, manzon Allah ya ce mai to ka ansa kiran mai kiran sallah, dole ne ka tafi masallaci. Wannan hadisin shi ma an kawo shi misali a can baya, taqaddama takharijuhu. Mala yake cewa wa kaifa yasihu qawlu bi annahu sunnatun, kai ta yaya wannan magana za a ce ingantaccen magana ce cewa ai sallan jam'i ga maza sunna ce? Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, a wani hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min salasatin fi qaryatin, cewa babu waɗansu mutanen da za su kasance su uku a wata alƙarya, a wani ƙauye, wala badawi, ko kuma wata ƙauye, ƙarya zai iya kasance menene gari, yana ɗaukar menene abun nan birni haka. Badawin shine ƙauye ƙurdumin daji kenan inda ba mutane sosai. La tuqamu fihi salatu, a ya kasance a cikin wannan dajin kuma akwai mazaje guda uku a cikin wannan dajin, amma ba za su haɗu su yi sallan jam'i ba, illa qad istahaza alaihim shaytan, illa qad Tahawaza alaihim shaytan, face shaytan yayi galaba a kansu ko kuma shaytan ya raunana imaninsu. Fa alaikum bil jama'a, shine a hadisin sai aka ce fa alaikum bil jama'a, to lalle manzon Allah yana umurtan ku a kowane lokaci shiga cikin jama'a, shiga cikin mutane a duk abin da za ka yi. Wannan hadisin shi ma mai kyau ne, hadisi ne hasan, akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Ahmad, su suka fito da wannan hadisi. Mala yake cewa mawallafin littafi, falau kana tariku la shay'an alaihi, inda ya kasance mutumin da yake barin sallan jam'i babu wani abu a kan shi, fa kaifa yaqulu nabi sallallahu alaihi wa sallam, to ta yaya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi zai ce illa qad istahwaza alaihi shaytan, cewa duk mutumin da baya halartar jam'i face shaytan sai ya ruɗe shi ko shaytan sai ya yi galaba a kan shi. Idan salatul jama'a laysat sunnatun, mala yake cewa to saboda waɗannan dalilan lalle sallan jam'i ga maza a masallaci ba sunna bace. Wal ismu ala tarikuha, duk wanda yake ƙoƙarin barin sallan jam'i a cikin jam'i daga cikin maza, to lalle yana da babban laifi, yana da babban hukuba a gurin Allah madaukakin sarki, yana da zunubi, babban zunubi. Mala yake cewa falau kana tarikuha la shay'an alaihi, inda ya kasance wanda yake barin sallan jam'i namiji babu wani abu a kan shi, fa kaifa yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, to da ta yaya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi zai ce illa qad istahazu alaihim shaytan, illa qad istahawaza alaihim shaytan, duk wanda ya aikata irin wancan aikin na rashin halartar jam'i face sai shaytan ya yi galaba a kan shi, sai shaytan ya rinjaye shi. Idan saboda haka as-salatul jama'atu laysat bi sunnati wal ismu la tarikuha. Ina tunanin wannan maimaici ne ko ya maimaita wancan kalmar na baya. Mala yake cewa wa nulakhisu min dhalika qawluhu anna salatu jama'a wajibatun. Muna yin summary, muna yin menene summary malam abin nan da Hausa? Eh, za mu iya takaita wannan maganan. A taƙaice za mu ce anna salatul jama'a wajibatu, lallai yin sallah a cikin jami'i dole ne, wajibi ne, ba sunna bace, in ji malam. Wa anna man zahaba ila qawli bi annaha sunnatun ghayra musib bi qawlihi, cewa lallai mutumin da ko kuma malamin da ya ce wai lallai sallan jam'i sunna ce ba farilla bace, to wannan ya yi kuskure, bai dace ba da kirdadon da ya yi, in ji malam. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya rahimahullahu yake cewa wal adillatu min alkitabi was sunnati annaha wajibatun alal a'yan, cewa hujjoji sun yi nuni daga cikin Alqur'ani mai girma da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa lallai sallan jam'i wajiba ce akan wa'yansu mutane. Wa'yannan wa'yansu mutane su ne mutane in suka kai daga mutane uku. A masaban Malikiya ma jam'i yana farawa daga mutane biyu ne. To daga inda mutane suka kai mutane biyu a anguwa, to dole ne su dinga haɗuwa suna sallah. Wannan sallan ta wajaba a kansu, in ji Ibn Taymiyya. Wa man qala innaha sunnatun mu'akkada, Ibn Taymiyya yake cewa amma mutanen da suka ce wa sunna ce wacce take wajiba, shine mu'akkada, sunna wacce take wajiba, wacce take kusa da farilla a yaren yan fikihu. Walam yujibuha, wa'anda ba su wajabta ta ba, fa innahu yazammu man dawama ala tarkiha. To su abin da suka ce Wanda suka ce sunna ce mai ƙarfi mu'akkada, to su abin da suka ce wai duk mutumin da yake yawan barin sallan jam'i to za a mai hukunci ko kuma yana ɗaukan zunubi inda ya dawwama akan barin. In yana barin ta ko da wani lokaci menene abun nan yana yin sallan shi a gida, to lalle yana da babban zunubi. Su abin da suka ɗauka kenan. Hatta anna man dawama ala tarki sunan allati hiya duna al-jama'a faqadat adalatuhu indahum. Cewa su wanda suka ce sunna ce mu'akkada, daga cikin ma fahimtar su duk mutumin da ya dawwama yana barin sunnoni wanda suke masu ƙarfi manya-manya, kamar irin su yanzu za a ce raka'atanil fajr, a ce sallan idi misali da makamantan su haka nan gabaki ɗaya, to lallai in mutum ya cika barin su to saqatat adalatuhu indahum, to wannan mutumin ba za a saka sanya cikin adilan mutane ba, za a karɓi shahadar shi. Ko ya zo ya faɗi magana za a ɗauke shi maƙaryaci ne, ba za a ɗauke shi yana da gaskiya ba. Mutumin da yake yawan barin sunnoni ba za a ɗauke shi mutumin wanda yake da gaskiya ba. Fa kaifa biman yudawamu ala tarkil jama'a? To shine mala yake cewa to ya za ka kusanta wannan abu da mutum da yake dawwama wajen barin sallan jam'i a matsayin shi misali namiji ba mace ba kuma ba yaro ba, baya zuwa sallan jam'i. Wannan magana za a same shi a cikin fatawal kubra, a cikin fatawal kubra za a samu wannan magana din insha Allah. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Wannan shine maganganun malamai akan batun sallan jam'i. Wannan abun da yake nuna mana lallai yin sallan jam'i ne dole ne na ɗa namiji, amma ba zai hana ba a ce wata rana ka makara ko wata rana ka tashi da ɗan wani rashin lafiya misali a wata, ƙila sallan asubahi ɗaya ko biyu ko uku ƙila ta wuce ka menene a cikin jam'in menene da makamancin su haka nan gaba. Amma ba za a ce a'a kai kullum a sati ƙila da ƙyar za ka samu sallan asubahi misali sau ɗaya a sati a cikin jam'i a matsayinka namiji. To in kai wasa mutum zai iya shiga, zai iya riskan kanshi a cikin layin munafukai. Allah ya kare mu. Domin yana daga cikin sallolin da manzo Allah sallallahu duk mutumin da yake yawan rashin ko kuma rashin zuwan halartar sallan isha'i da na asubahi cikin jam'i, to lallai mutum za a iya sa shi cikin lissafin waɗanda suke munafukai. Muna fata Allah ya kare mu. Wannan kenan shine abu na abun nan. To abu na farko ko kuma abu na biyu a cikin kurakuran da mutane suke yi a cikin sallan jami'i shine aqta'uhum inda salati subhi. Kurakuran da mutane suke yi a cikin sallan asubahi. Na farko shine qira'atul Qur'an wa tasbih qabla al-adhan. Yin karatun Qur'ani da kuma yin tasbihi kafin a kira sallah ta biyu. Kafin a kira sallah ta biyu. Mala yake cewa qira'atul Qur'an wa tawashih qabla salati subhi min al-ashya' al-muntashira fi mu'zam al-aqtar. Lalle yin karatun Qur'ani kafin a kira sallan asubahi na biyu da kuma su yin tasbihi da su hailala da su hamdala, wannan abu ne wanda ya yaɗu a garuruwa ko kuma a ƙasashen duniya. Wal biqa'i da kuma albiqa shine faɗin as-salatu khairun minan nawm a kiran sallan asubahi na biyu. Malaka ce wastahsana zalika kasirun minan nas, da yawa sun ce hakan abu ne mai kyau, abu ne wanda yake hasan. Wa zalika min khata'ihim li'anna istihsan la yakunu illa bi dalili shar'i. Malam ya ce wannan sun ce hakan yana da kyau, to amma fa sun yi hakan ba tare da hujja ba, kuma a shar'ance duk abin da za ka yi sai kana da dalili misali a kai, sannan wannan abin zai kasance abu ne wanda yake mai kyau. Sai kana da dalili a kai na aya ko hadisi ko kuma cikin salaf wasu magabata na gari sun aikata wannan abu. Malaki ta wala dalila ala zalika, kuma wallahi babu dalili guda ɗaya akan hakan, akan ne karatun alqur'ani da kuma faɗin as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah na farko, a kiran sallah na biyu. Mala yake cewa wala yajuzu ala inkarihim ala man lam yaf'alu, baya halarta, baya halasta da a yi musu inkari akan wanda yake yin hakan kai tsaye ko a haranta mai hakan, in ji malam. Malam cewa qala Ibn Zawji, Ibn Zawji yake cewa wa qad ra'ayna man yaqumu bil layli kathirun alal manara, mun ga mutanen da suke tashi da daddare da yawa daga cikin masallatai, fayanqazu wa yuzakkir, faya'izu wa yuzakkir, waɗanda suke yin wa'azi kuma suna tunatar da jama'a, ya qara'una suratun min alquran, sai kaga sun tashi kafin a kira sallan asubahi na biyu, sai kaga suna karanta alqur'ani mai girma ko kuma suna karanta sura daga cikin surorin alqur'ani bi sautin murtafi'in, kuma zaka ji suna karatun sun ɗaga murya a cikin masallaci kafin a kira sallah misali na biyu a cikin masallaci suna ɗaga sautinsu. Fayamna'un nasu min naumihim, sannan kuma suna hana mutane yin bacci da wannan karatun da suke yi na ɗaga murya ɗin misali kafin a kira sallah misali ta biyu. Wa yakhliqu alal mutajjina qira'atuhum, sannan kuma har ma za ga suna shigar ma da makoya Qur'ani wanda suke ɗan koyo ne, wanda karatun Qur'ani su bai nuna sosai ba, za ga suna rudar da su. Su sun iya karatun Qur'ani, sai su za su yi karatun Qur'ani sai su dinga ɗaga murya. To wanda yake kusa da su yake tasbihi ko yake karanta wani karatun shi ma nashi, sai ya gana ta samun matsala saboda wancan sautin da wa'ancan suke ɗagawa. Kuma limamai ne in ji malam, domin can ya faɗa mana kalmar cewa waɗanda suke yin wa'azi akan mambarori kuma suke ma mutane nasihohi su suke aikata wannan haka. Yace da yawa a cikin garuruwa ana samun wannan, in ji malam. Sai malam ya ce wa kullu zalika min al-munkarat, dukkan waɗannan abubuwan daga cikin abubuwan da aka kyamace su ba a son su, waɗanda ba su inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su inganta ba. Wannan maganan za a same shi a cikin Talbis Iblis, littafin Talbis Iblis, shafi na 137 za a samu wannan magana ɗin. Wannan abubuwan ba daidai ba ne, in ji ne, in ji wane? Ibn Jawzi, daga nan da ya faɗi kenan. Yin karatun Qur'ani kafin a kira sallan asubahi ta biyu ba daidai ba ne. Kun ga akwai hujjoji cikin Qur'ani. Ne Allah madaukakin sarki yake faɗi menene? Wa bil ashari hum yastaghfirun. A lokacin da suke yin sahur ko kuma daga kiran sallan asubahi na farko har zuwa na biyu, ana son mutane su dinga yin istighfari. Istighfari siffofin muminai ne Allah ya lissafo. Sai ce daga cikin siffofin muminai mutane na gari shine daga kiran sallan asubahi na farko ko kafin kiran sallan asubahi na farko ko sulusin dare kusan na ƙarshe da za su tashi ne menene lokacin sun gama nafilolin da lokacin za su koma za su ci gaba da istighfari ne kawai a wannan lokacin.
Ban sani ba ko malam zai kawo shi a gaba, amma bari mu ci gaba da zuwa mu gani. Malam yake cewa haza rahimakallahu, Allah ya maka rahama, kai ne wancan fahimtar mai karanta alqur'ani kafin a kira sallar asubahi ta biyu. Ala ayyamihim wa biduni istikdami mukabbirati saut, wa'inda suke yin wannan abu a zamununnuwansu ko kuma a lokacinsu, a lokacin babu sifiku waɗanda suke ake karanta wanda suke kai sauti da nisa, a wannan lokacin babu shi, mutane ba su yi wannan abun ba. To fa kaifa billahi alaika yakunu hukuman zalika fi ayyamina hadha. Mala yake cewa dan Allah kai ma kanka tunatarwa mai kyau, kai amfani da hankalinka, kai ne cikakken hankali musulmi. Wannan abun kafin a kawo sifika, magabata daga kan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in, mun fahimta wayannan qurun guda uku wanda manzo Allah ke cewa khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, duka ba su aikata haka ba, sun wannan abun ba zamanin manzo Allah ba a wannan abu. To dan Allah in kana da tunani da dogon hankali, a yanzu ne, a yanzu wannan abun zai kasance mana menene ibada in muka yi za mu samu lada, ko kuma shine ibada a yanzu? In ji malam kenan, shi malam kenan abin da yake faɗi cewa wannan ansan shine ba zai kasance tun da sahabbai ba su yi ba, tabi'u ba su yi ba, tabi'u tabi'in ba su yi ba, salafu salih ba su yi ba, to wannan abun a yanzu in kayi za a iya cewa ma kila baka da lada misali a kai, domin ka kirkiro wani abu ne wanda magabata ba su yi shi. In ji malam. Sai ka cewa wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ma ahdasa min tasbihin qabla subhi wa qabla al-jum'ah min as-salati ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam laysa min al-adhani la lughatan wala shar'an. Ibn Hajar yake cewa ma ahdasa min at-tasbih, daga cikin kirkirarrun abubuwan da mutane suka kirkiro na yin tasbihi qabla subuhi, kafin a kira sallan asubahi na biyu, wa qabla juma'a, da kuma kafin a yi sallan juma'a, min as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, daga yin ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yin salati, laisa min al-adhan, wannan ba yi umarnin hakan ba, la lokacin wala shar'an. Wannan maganan ba same shi a yaren Larabawa ba, sannan kuma ba same shi ma ba a shari'a ba. Kuskure ne kenan, yin hakan kuskure ne, in ji Ibn Hajar. Wa qala Wada'i ba'd al-hanafiyya kama hakahu Surji minhum anna an-nidaa qabla al-fajr lam yakun bi alfaz al-adhan wa innama kana tadhkiran aw tashiran kama yaqa'u lin-nas yawm. Wadda yake cewa ba'd al-hanafiyya, daga cikin wasu mutanen da suke bin masaban Abu Hanifa, suke cewa kamar yadda aka hakaito a suji, yadda ya hakaito cewa lalle kiran sallah kafin alfijir ya keto, kafin a kira sallan asubahi na ƙarshe, lam yakun bi alfazil azan, wannan kiran sallan bai kasance da lafuzan kiran sallah ba, wa inna ma kana tazkiran, amma shi ya kasance tunatarwa ne, au taskiran, ko kuma tayar da mutane, kama ya ƙaulin nasu yau, kamar yadda mutane suka ɗauke shi a wa'annan kwanakin ko kuma wannan zamani. Ya ce wa haza mardudun, wannan an maida musu cewa yanzu kenan kamar bid'a ne aka kirkiro kenan. Lakin lazi yasna'uhu an-nasu al-yawm muhdathun qat'an.
Ga mutanen da suke bin mazhaban Hanafiya, Abu Hanifa, cewa abin da mutane suke yi yau wannan abun kai tsaye bid'a ne, abu ne wanda aka kirkiro shi. Na me? Na kiran as-salatu khairun minan nawm a kiran sallah ta ƙarshe. As-salatu khairun minan nawm ana yin shi a kiran sallah ta farko ne, domin shi ta yadda mutane ne, menene wannan, menene wannan kiran idan aka yi. Daga cikin misali kila hikiman shi, kamar yadda malamai suka faɗi misali a sharhin wancan hadisi na masu kiran sallah ɗin. Daga cikin hikiman shi shine a cikin anguwa in akwai wanda ya kwana da janaba, ana kiran wannan sallan farkon mutum zai tashi ya yi wanka ya shirya masallan asubahi. Sannan in lokacin azumi ne, a wannan lokacin mutane za su tashi su yi sahur kafin a kira sallan misali asubahi, kafin alfijir ya keto. To shine dalilin da yasa ake cewa mene salatu khairu minan nawm. Lalle sallah ko kuma shirye-shiryen yin sallah, shirya ma sallah ya fi alkhairi daga ci kwanta ka ci gaba da wannan baccin da kake yi. To kun ga kuskure ne kenan masu kiran salatu khairu minan nawm a kiran sallah ta ƙarshe a yanzu. Duk da yake na ji an ce abun nan ban je ba a Madina kamar abin da suke yi kenan. A Makka su ne suke kiran salatu khairu minan nawm da farko, su kuma Madina wasu suna kiran as-salatu khairu minan nawm da ƙarshe ne. Ban je ba, amma dai wanda suka je abin da suka faɗi kenan. Wa'insu daga cikin su ban sani ba magana haka take ko ba haka ba ne. Allahu a'la wa a'lam, sai wanda suka je kila su sun ji. To amma ba mu san dalilin su bare da makamantan su hakan. Amma a lakalce ma tunda wancan ana yi ne don a tayar da mutane daga bacci, me ya kalmar salatu khairu minan nawm? Cewa ka tashi ka yi shirye-shiryen sallah misali ya fi daga ci gaba da yin bacci. Mun fahimta? Muna fatan Allah ya sa mu dace. Wannan shine kuskure na ɗaya, shine mene? Karatun Alƙur'ani da kuma faɗin as-salatu khairun minan nawm a farkon aya ƙarshen kira. Sai kuskure na biyu, ko lokacin kiran sallah ya kusa ne? Okay. Dan Allah da za mu kai na biyu insha Allah. Kuskure na biyu wanda akwai saɓani a kai, kun ga wannan akwai saɓani kenan a kai wancan. Tarku sunnatul azanai, tarku sunnatul azanai, barin sunnan kiran sallah guda biyu. Malaki ta walaqad sabata inda sawadil a'zam min al-musallina fi kasirin min al-aqtar. Wannan abun yana kasancewa daga cikin masallata da yawa daga cikin garuruwa da birane wal biqa da kuma gurare. Annal azan al-fajr wahidatun fardan, cewa lallai kiran sallan asubahi so ɗaya ne kawai kuma shine wajibi. Bal inna amatuhum wa khasatuhum yunkiruna wa yazjuruna mai yu'azzinu azanaini aw yuqimu sunna fi hadha, cewa wasu ma daga cikinsu suna faɗa ma masu kiran sallah sau biyu, cewa har ma suna musu gargaɗi akan cewa wannan ba sunna ba ne kiran sallah biyu a sallan asubahi. Shine mala yake cewa wasabit anhu, abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana yu'azzinu azanain. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiran sallah guda biyu ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisi daga Nana Aisha, Allah shi kara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle cewa lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, inna bilalan yu'adhdhinu bil layl, lalle manzon Allah ya umurci Bilal ya ci gaba da kiran sallah da daddare. Fakulu washrabu hatta yu'adhdhinu Ibnu Ummi Maktum, cewa ku ci gaba da ci, ku ci gaba da sha, Lokacin azumi kenan. Ba za ku daina ci da sha ba sai Abdullahi Ummu Maktum wannan makafin ya kira sallan asubahi ne. Sannan za ku daina sahur kenan lokacin azumi. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari shi rawaito wannan hadisi. Ingantaccen hadisi ne na cewa manzon Allah ya umarci Bilal ya ci gaba da kiran sallah da daddare. Lokacin da Bilal ya kira sallah a Madina, da za a ci gaba da cin abinci ana sha, ba za a daina cin abinci ba sai lokacin da Ummu Maktum ya zo ya kira sallah. A lokacin ne za a tsaye da cin abinci. Hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari ya ruwaito shi. Malaka cewa wa amma ma zahaba ilaihi Hanafiya, amma abin da ɗan masu bin masaban Abu Hanifa suka tafi a kai, min ƙauli bi azanin wahidin, cewa wai kiran sallah ƙwaya ɗaya ce, fala dalila alaihi taqumu bil hujja. Hanafiyun ko kuma masu bin masaban Abu Hanifa ba su da dalili akai na cewa kiran sallah ƙwaya ɗaya ce ga masu bin masaban Abu Hanifa. Wa kullu ma zakaruhu fi asanidiha maqal. Hadisan da suka ɗauko suka kafa hujja da shi a masaban Abu Hanifa dukansu masu rauni ne, akwai maganganu a kansu. To kun ga masaban Abu Hanifa suna suka tafi da cewa ko sallan asubahi ba a kiran sallah guda biyu, sallah ɗaya ne kawai ake yi. To shine malai ke cewa ba su da hujja akai, kuskure ne. Hadisi ya inganta daga wanda Imam Bukhari ya rawaito cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana umurtar Bilal ya kira sallah da daddare, Abdullahi Ummu Maktum shi kuma ya kira sallah na ƙarshe, daga shi daga nan shikenan sai sallah. Bari mu samu gurin tsayawa sai a kira sallah sai mu abin nan insha Allah. Wa qala San'ani, Imam San'ani yake cewa ba'ada munaqashatin hadith Ibn Umar alladhi ihtajja bihi Abu Hanifa, bayan ya kawo hadisin Ibn Umar dan Umar Abdullahi dan Umar wanda shi Abu Hanifa ya kafa hujja da shi, wa bayanu du'ufihi, kuma ya kawo bayanin raunin wannan hadisi din. Wala yakhfa annahu, hakan baya bacewa ko kuma baya ɓoyewa, lalle shi wannan hadisi la yuqawamu al-hadith alladhi ittafaqa alaihi shaykhan, wannan hadisin ba zai taɓa yin faɗa ko kuma cin karo da hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Wancan hadisin da shi Abu Hanifa ya kafa hujja da shi, a ka'idan malamai masu rawaito hadisi, inda aka samu Imam Bukhari da Imam Muslim suka haɗu akan hadisi guda ɗaya ta ko misali, to banda ayin Alkur'ani babu abin da ya fi shi, ba wani hadisi da zai zo ci karo da shi. Mun fahimta? To wancan hadisin kuma shi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisi, shine yake cewa walau sabata annahu sahihu, wancan hadisin na Abdullahi bin Umar da ya kasance ingantaccen hadisi ne, da tu'awwalu ala annahu qabla shar'iyyatil azan al-awwal, to da za a iya fassara shi da cewa shi wancan hadisin ya faru ne, in ma ya inganta kenan, ya faru ne kafin a zo a shar'anta yin kiran sallah biyu na alfijir. Zai kasance kenan wancan ya kasance farkon addini ne, farkon musulunci ne, kuma da musulunci ya ci gaba ya ƙarfi, to shine sai manzon Allah sai ya aka sake shar'anta cewa ana za a kira sallah sau biyu. An fahimta? In ma wancan hadisin ya inganta kenan. Fa innahu kana Bilalan huwa al-mu'azzin al-awwal, domin shi Bilal ya kasance shine wanda ke yin kiran sallan farko. Summa akhadha Ibn Umm Maktum ba'da zalika mu'azzinan ma'al Bilal, sannan daga baya sai aka ƙara da shi Ibn Umm Maktum lokacin da ya karɓi addinin musulunci, shine yake yin kiran sallah na biyu bayan kiran sallan Bilal. Wa kana yu'azzinu al-adhan al-awwal lima zakarahu sallallahu alaihi wasallam.
Shi Bilal ya kasance yana yin kiran sallan farko kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni ko ya faɗa musu. Man fadahu iqazun na'im wa irja'ul qa'im, cewa ai wannan kiran sallah na Bilal na farko shi yana tayar da mai yin bacci ne, sannan kuma yana ƙara sa wanda yake a farke shi kuma ƙoƙarin shirin yin sallar asubahi. Summa idza tala al-fajr adhana ibn Umm Maktum, sannan idan al-fajr ya keto, sannan Abdullahi bin Umm Maktum shi kuma sai zai kira sallah. Wannan hadisin ko kuma wannan magana za a same shi a cikin Subulus Salam. Za a sami magana a cikin Subulus Salam shafi na 208 mujalladi na farko. Wa qala al-jamhur, to mafi yawancin malaman addini sun ce yajuzu al-adhanan ay al-adhan qabla al-fajr mutlaqan fi Ramadan wa ghayrihi khilafan lil Qattan fa innahu khassahu bi Ramadan. Cewa jamhurin malamai, mafi yawancin malamai sun tafi akan cewa lalle ana kiran yin sallah kiran sallan asubahi guda biyu ne. Akwai na farko as-salatu khairun minan nawm, sannan na biyu sabanin Imam al-Qattan shi ya tafi cewa fa innahu khassahu bi Ramadan, cewa wai wannan kiran sallah din ana keɓance shi kawai ko kuma ana yin kiran sallah biyu a cikin watan Ramadan ne kawai, in ji Imam al-Qattan. Wannan magana za ka same shi a cikin Fath wa Din al-Khalis, za ka sami wannan magana ɗin. Insha Allah nan za mu tsaya sai sati mai zuwa Allah yarda. Bari a kira sallah sai a bari a kira sallah. Da wannan shine insha Allah. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani. Wa alaikum salam.
Masha Allah, mana Allah ya saka alheri. A kawo mana bayani akan cewa ba ka da tabbas an ce ana yi kiran sallah na shi a lafiyar nan na Madina.
Na'am.
Tunda ba ka da yaƙini, ai bai kamata ka mu kamar makaranta muke kai. Kuma hadisin nan da kai maka karanta yanzu na Bilal da Ibn Mas'ud. Ai su ma suna tare da manzala a Madina ne. Wannan shi kuma ya kira na farko, kuma wannan ya kira kuma na biyu. To ina gani wannan kaulin na ya ce ka ce an ce in tabbas ne. To ina gani mu a matsayin almajirai sai mu ke ke ba dai wanda ya kuka sani kuma wanda kuke cikin hadisi, ina ganin shi ne ya kamata idan da
Dalilin da yasa na ce an ce ɗin, saboda dai ka gani ban taɓa zuwa Saudiya ba, ka gani, ko kuma na taɓa zuwa Saudiya amma ban taɓa yin sallah a masallacin Makka ko Madina ba. Lokacin da muke karatu mun je transit, amma ban yi sallah a masallacin Madina ko Makka ba, shi yasa na ce an ce. Da na je na sallah a cikin ka gane miliyan to kila da an kiran sallah kila da na ji makuni. Dalilin da yasa na ce an ce kenan. Na'am. Okay. Na'am. To shi yasa na'am, to shi yasa na ce ban abin nan, amma dai gashi nan su malam ne dai suka je. Kila su ne dai abin nan za su iya fayyace mana wannan magana inda dai abin nan insha Allah. Na'am. Na'am.
a garin
Na'am. A shi Bilal shi yake kiran as-salatu khairu minan nawm. Eh, da farko kenan ba, sannan kiran sallan farko. Eh, shine Bilal zai faɗi haka. To shi kuma na biyu idan ya zo, shi Abdullahi bin Umm Maktum idan ya zo, shi kuma kawai zai ce zai kira sallah ne normal, ba zai sa as-salatu khairu minan nawm. Wannan kiran sallah ita ce kenan take nuna cewa sallan ta da kama ne lokacin sallah ya shiga.
Rashin na nafi Bilal yana da cikin almajiru.
Ina da sun suka yi hijira daga Makka zuwa Bilal.
Gaskiya a tarihi na manta, amma dai suna daga cikin mutane na farko farko da suka karɓi addinin musulunci gaskiya. Wallahi na manta, sai dai zan ƙara bincike sati mai zuwa in Allah da zan ba da wannan ansa insha Allah. Amin. To, ban sani ba abin nan ko akwai mai wani ɗan ƙarin bayani. Wa alaikum salam.
Misali kamar yadda za a gaisa kuma
Na.
za a hannu a ƙirji.
Na.
To sai ka manta ka gaisa da Kirista sai ka sa hannu a ƙirjin ka.
Na. Eh to gaisuwa kawai dama ana gaisawa ne kawai, sa hannu a ƙirjin shi ma manzon Allah bai ce a yi hakan ba. Kawai za ku kama hannu ne kamar hadisin da ya zo akan musafaha, ya yi magana ne ya ce babu musulmai guda biyu wanda za su haɗu da juna su yi musafaha su yi ma kansu sallama, face kafin su warware hannunsu su warware wannan musafaha ɗin, face Allah ya gafarta musu kurakuran da suke tsakanin shi da Allah. Ka gane, amma ba batun maganan taɓa ƙirji kai musafaha da mutum. Kawai wannan musafahan ita ce kawai za a yi bayan kowa ya saki hannun shi, kowa ya saki hannun shi. Allahu a'la wa a'lam. Wannan shi ne. Ban sani ba abin nan Malam Nura, Prof ya koma baya, ban sani ba ko yana da ɗan wata magana ko da ɗaya ko biyu abin nan.
Musamman wannan da yake yi da maganganu da yawa ya fi kaulani ko kaulani.
Na'am.
Ina cikin ba kaulani ba za mu kan zai wani kan biya.
Na'am.
Ba babu waye waye, amma wani abu ne da ko da ana yi sai ba mu san da haka. Ai sai duk kuna ɗauki abin da yake samun da ba za a yi kankani.
Na'am. Na'am.
Ɓangaren kaulani.
Sosai ma kuwa. Prof abin da yake sai ƙara mana bayani a nan jama'a su fahimta. Kada ku manta cikin babin da muke a yanzu muna cikin babin saɓanin malamai ne. An fahimta? A yanzu ni ɗin nan wanda nake wannan karatun nan ban isa a yanzu ba na ce zan ci gyaran Abu Hanifa. Kun fahimta a ɓangaren aƙidar shi ko kuma abin nan da zurfin ilimin shi. Mun fahimta? To amma duk da hakan idan karatu ne menene wanda babu abin nan misali mafi yawanci, ni dai gaskiya ni abin da na ɗauka mafi yawanci gaskiya in dai maganar hukunci ne na addini, ni na fi ɗaukan maganar jamhur shine maganar gaskiya, kuma na fi ƙarfafa mutane akan a tafi akan batun maganar jamhur. Ina da dalilai masu yawa akan hadisai wanda manzo Allah yake cewa abin nan malamai. Wannan satin abin da Prof Omotosho ya mana abin nan akan topic ɗin da muka yi kenan shine akan wannan gaba ɗin. Yanzu misali yanzu kun ga muna da manyan malaman fiqh manya na duniya mutane uku, huɗu ko biyar. Kun ga akwai Imamu Malik ɗin, akwai Abu Hanifa, akwai Ahmad bin Hanbal, akwai Imamu Shafi'i, akwai Abu Dawud Zahiri. Su ne manya, su ne ke gaba gaba. Domin abin da na samu zuciya na, duk inda aka samu sauran suka haɗu, mutane uku ko huɗu suka haɗu, ɗaya ne ya kauce musu. To ni na fi aiki da abin da shi na farkon, shi wanda ya kauce, ba zan ce menene ba kan daidai yake ba, an fahimta? Amma kuma abin da zan ɗauka ne aiki da shi zan yi aiki da inda mutane uku suka haɗu. Kun fahimci wannan abin da ni gaskiya ni abin da na ɗauka ke. Duk inda mutane uku misali suka haɗu, ko kuma inda jamhur suka je a kai, to ni na fi tsayawa a kai. Prof ban sani ba abin da ni wannan shine fahimta ta gaskiya. Na'am. Na'am. Musulmi ne su sosai ma kuwa. Na'am.
Abin da ya dace da abin da kake tunani ka kawai kuskure ba ka da hujjar wannan kuskuren ka je su kai.
Na'am. Na'am.
A wani da an ce a wani kuma ana son sai an yi kaza za mu iya ɗaya da za mu iya fahimta da mun ja sun gama aiki.
Na'am.
Shi ne abin da nake yi.
To Allah ya sa mu dace.
Haka abin da ya shi almajiri ko kuma da wasu neman kuɗi na ba ni gaskiya haske ne sosai na aka yi yawa. Amma dai yana da kyau kuma a bi dokokin kowa ta yi ni ɗan uwana wannan ya ɗan sauƙi in amfani da shi wancan wannan da ya zama kowa
Yanzu misali kamar yanzu masaban Imam Shafi'i yanzu. Dole ne in za ka yi karatun Fatiha a yanzu, in za ka yi sallah a farkon Fatiha dole ne ka bayyana basmala. In ka zo bayan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, za ka ce Bismillahir rahmanir rahim, kowa yana ji. Dole ne. Kowa yana ji. Wannan bismillah sai ka bayyana. Mun wuce karatu a can baya. To kamar shi ne abun da ɗin menene abun nan, kamar yanzu abun da yanzu ka je misali sharqi Afirka, Afirka ta Gabas. To majority ɗinsu su Tanzania su Kenya suna bin masabar Imam Shafi'i. To yanzu misali abun nan kaga ba za ka je aiki ya kai ka can ba a yanzu. Kawai ka ji liman misali abun nan ya zo zai fara karatu, kawai ka ji kawai ya bayyana isti'aza da basmala misali a bayyane. Nan ku da mu ba mu saba da shi ba misali, ka ce kila ba za ka bi shi sallah ba, abinda farko yake sun ne mana halarci. Mun fahimci wannan abun nan ɗin? Ko kuma misali wanda yake zama a can ya zo nan sai ya ji shi ya ɗauki kira'an da ta bayyana cewa basmala tana cikin suratul Fatiha, kawai ya zo ya bi sallah, ya zo ƙasar mu nan namu yanzu misali za a yi sallah kawai sai ya ji kawai za a kuma ya karanta hadisi da manzo Allah ke cewa babu sallah ga mutumin da bai iya Fatiha ba ko bai yi karatun Fatiha ba. Kuma malamai duka sun ittifaqi cewa karatun Fatiha ko aya ɗaya ne ba ka iya karanta shi daidai, dan kai wasa sallan ka ba za ta ansu. Karatun Fatiha a kowace sura ba matsala ko ka samu matsala, amma suratul Fatiha matsayin ka na musulmi dole ne ka iya ta da kyau. To kawai shi wanda yake can, wanda yake bin masabar Imam Shafi, wanda ya saba a ƙasar su ba jin a bayyana basmala a farkon suratul Fatiha, kawai ya zo nan kawai sai dai kawai za a ja sallah, sai ya ji kawai an ɓoye basmala sai aka fara daga alhamdulillah rabbil kaga zai tunanin cewa an rage aya daga cikin Fatiha kenan. To ba za ka ce kuma in ka zo nan ba za ka bi mutane sallah, abinda farko yake sai ya nuna mana kenan. Ina fatan Allah ya saka da alkhairi. Mun gode da wannan musharaka din.
abubuwa ne na haka da amfani da amma ka ga ta ko misalan gaskiyar magana a cikin bari ba da misali da mutum da kuma manta ba kamar sallar magriba ko isha domin yana zuwa cikin suratul Fatiha ka ce za ka yi amin a masallatan su da yawa kai kaɗai ne za ka yi hukunci.
Na'am. Na'am.
Sai ka ci wa kai ne ke su ne kawai. To dole ka bi su. Sai sun yi nufi.
Na'am.
Da muka tambaye su me yasa kuke bincike? Sai suka ce ai har da liman ake ya fara da numfashi. Wala
Na'am.
sai an bar shi ya ja shi ake amin.
Na sassan mako.
Kan da ne.
Shi ne daidai ɗin ma. Shi ne daidai. Shi ma mun karanta shi a nan.
Yau, aha, to ka ji waɗannan abubuwa ko kuma an yi shiru kuma ba su ba.
Shi ne daidai ɗin.
Me da dalilin ku wallahi su ka kawo wai kowa sai ya karanta su.
Na sassan mako. Masu sassan mako.
Suka ce wai ake cewa sai in kana jin liman ba kuwa ka shi waɗannan. Ina ga wannan sun kuma ne na saɓani da ba a yake.
Allah ya samu dace. Ƙarin bayani da farko ya mana nan, masu bin masabar Imam Shafi'i inda su ne misali a nan gurin, idan liman ya karanta Fatiha ya kai ƙarshe, to zai iya yin shiru kamar aƙalla minti 5 ko minti 10, kuma ba zai ce komai ba, zai tsaya kawai shiru, wani ma ya ɗauka kamar ma ya manta sallah yake ko kuma wani abu. Kun fahimci wannan abin nan? To amma kuma wannan a masaban cewa wai ana ba ma bayan wanda ko ma mun da kuke bin shi kowa ya ƙoƙari ya karanta Fatiha ne.
Shirun da liman yayi, to ku za ku fara karanta Fatiha a sirrance, dukan ku kamar da yake abin nan za ku karanta Fatiha a ciki. Kun fahimta? To in ya bar ku da minti 5 ɗin ko zuwa 10 haka, sai ya tunanin cewa to lokacin kun riga kun gama, sannan sai ya ɗauko ayan da zai karanta ko suran da zai karanta. Duka masalar Imam Shafi'i haka. Za ku shiru.
Ai suna ne karatu.
Wato wani lokaci sai a faɗi abin da
Ya amma karatu.
Da wuya a manta ita na alaƙa ta cikin sallah. Amma bari ba da misali. A nan da aka ɗaura aure ba a cewa gidan ango amarya suka tarar da waɗanda su ango ne ke cewa gidan amarya. Ta zama ɗan gidan. Dan ba a kai a shekara a gidan. Kuma gaba ɗaya sai a ɗauko wannan hadisan da waye kuma su kawo. Abin da an shiga wata duniya.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.